Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi na ranar yau Alhamis, 30 ga watan 11 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Ni a nawa tunanin, a cewar wani matashi ɗan jihar Kano, a nawa hankalin abin da mutane suka zaɓa a nan zaman lafiya yake. Jagorori da magoya bayan jam'iyyar NNPP suna ci gaba da zanga-zanga da addu'o'i a kan shari'ar jihar Kano. Ɓarayi sun ɗanɗana kuɗarsu a hannun wani mai kanti da suka yi wa sata, ya yi musu hukunci daidai da laifinsu. 'Yan sanda sun cika hannu da wasu jami'an hukumar Civil Defense sakamakon ɓarnar da suka yi a wata makarantar sakandare a Abuja. Hukumar Kwastam ta yi babban kamu a jihar Ogun. Mahara sun kai wani mummunan hari a sakatariyar jihar Cross River. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. Jagorori da magoya bayan jam'iyyar NNPP suna ci gaba da zanga-zanga da addu'o'i a kan shari'ar jihar Kano. A ranar Larabar da ta gabata ne dai aka shirya zanga-zangar lumana a ofis na ECOWAS domin ankarar da ƙasashen Afirka cewa ana nema a yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa, inda masu zanga-zangar suke bayyana cewa ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta shiga cikin wannan lamari, inda ta ce ana ƙoƙarin kashe dimokuraɗiyya a faɗin Najeriya. Sun ƙara da cewa su Abba Kabir suka zaɓa, inda suke ɗaga tutoci da mata da maza, sannan kuma suke gudanar da addu'a tare da yanke-yanken rago da kuma kaji, inda suke addu'o'in samun nasara. NNPP dai ta ce idan dai aka yi ƙarfa-ƙarfa wajen tsige gwamnan Kano, mummunar rigima za ta iya biyo baya, inda ta ƙara da cewa ya kamata a yi tausayin al'ummar Kano, kada a jawo musu wani tashin-tashina, inda suka bayyana cewa al'ummar jihar Kano su Abba Kabir suka zaɓa, sannan ya kamata a zartar da hukunci daidai da abin da suka zaɓa, yayin da suka zargi masu shari'a da yin hukunci ba bisa ƙa'ida ba. Ɓarayi sun ɗanɗana kuɗarsu a hannun wani mai kanti da suka yi wa sata. Ɓarayin dai sun fasa wannan shagon ne sun shiga, sun kwashi kwalaben barasa, inda masu kantin suka kama su, sannan suka tilasta wa ɓarayin shanye wannan kwalaben barasan gabaki ɗaya. Ɓarayin dai sun yi ta ba da haƙuri amma abun ya ci tura. 'Yan sanda sun cika hannu da jami'an hukumar Civil Defense a wani secondary school a Abuja. Jami'an hukumar dai na Civil Defense sun kashe wasu ɗalibai ne guda biyu a babban birnin tarayya Abuja. Lamarin ya afku ne a safiyar jiya Laraba a makarantar sakandare ta Life Camp yayin da ake zana jarrabawa. Yanzu haka dai 'yan sanda sun kama jami'an hukumar Civil Defense ɗin da ake zargi da aikata wannan aika-aikan. Idan dai ba a manta ba, a jiya Laraba ne dai, a safiyar jiya Laraba, wani jami'in ɗan sanda shi ma ya halaka wani matashi a jihar Kano, yayin da shi ma hukumar 'yan sandan ta kama shi kuma tana bincike, kuma sun sanar da cewa da zarar sun kammala bincike dalla-dalla za su gurfanar da wanda ake zargi ɗin a gaban kotu. Hukumar Kwastam ta yi babban kamu a jihar Ogun. Jami'an hukumar sun shiga aikin ne bayan samun wasu bayanan sirri. Cikin haka ne suka kama harsasai da aka naɗe a cikin buhunan shinkafa, inda suka ce wannan na da nasaba da hana shigo da shinkafa Najeriya, inda suka ce kwanan ne dai gwamnatin Najeriya ta ayyana cewa a buɗe bodojin Najeriya domin shigo da abinci domin jama'a su amfana. Amma dai gashi yanzu an fara ganin ɗanyen aiki yayin da suka samu bayanan sirrin, shi ne suka kai su mame, inda suka kama harshashai da kuma wasu abubuwa masu fashewa a cikin buhunan shinkafan da aka yi ƙoƙari a shigo da su ƙasar Najeriya. Mahara sun kai wani mummunan hari a sakatariyar jihar Rivers.
A jiya Laraba yayin harin 'yan bindigan sun bindige akanta a ma'aikatar ilimi a jihar, musamman dai birnin Kalaba. A kwanakin bayan nan tana fama da 'yan hare-hare, inda jama'a dama ke alaƙanta hakan da ganin yadda tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a faɗin Najeriya. Sanatocin arewacin Najeriya sun buƙaci gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta sassauta takunkumin da ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar. Sanatocin arewacin Najeriya sun ƙara da cewa ya kamata a sake wutar lantarki da aka katse wa Nijar, sannan kuma a buɗe musu bodojinsu wajen ganin cewa 'yan arewacin Najeriya suna cikin wani hali, inda sanatocin suka ƙara cewa suna roƙon shugaban ƙasar soja na ƙasar Nijar da ya saki Muhammad Bazoum ya kuma a bashi ikon zama a duk ƙasar da ya ga dama, inda suka buƙaci cewa Tinubu ya san cewa arewacin Najeriya da kuma ƙasar Nijar tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai, ya kamata a sake musu wannan wutar lantarki da kuma buɗe musu bodoji, domin mutanen arewacin Najeriya wadda suke da iyaka da Nijar su ma suna cikin wani hali. Wannan takunkumi da aka sa ba iya ƙasar Nijar kaɗai ya shafa ba, har da arewacin Najeriya, yayin da suka ce Tinubu ya kamata ya duba wannan takarda da suka aike masa domin yanke hukunci nan ba da jimawa ba. Al'umma a jihar Kwara na cikin juyin juya hali da suka yi wani babban rashi da suka yi a jihar. Allah ya yi wa wasu tsofaffin 'yan majalisar tarayya daga jihar biyu rasuwa. Ajalinsu dai ya afku ne yayin 'yar ƙaramar rashin lafiya, sai dai jama'a dama na tofa albarkacin bakinsu wajen yi musu addu'o'i da kuma fatan samun rahama. Rayukan bayin Allah sun salwanta a rikicin manoma da makiyaya a jihar Kebbi, inda aka bayyana cewa a yayin ɓarkewar rikicin dai an hallaka mutum biyu nan take, kuma aka jikkata wasu. Sai dai yanzu gwamnan jihar Kebbi ya shiga cikin lamarin, inda ya bayyana cewa za a zaƙulo duk wanda yake da hannu a sanadin tada wannan rikici da kuma bincike, ganin yadda abin kullum ke ƙara ci gaba na rikicin manoma da makiyaya a faɗin jihar. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi bayani mai faɗakarwa inda ya tir da yadda abubuwa suke tafiya a siyasar yau. Sanata Kawu Sumaila dai ya bayyana cewa wannan ƙoƙarin ƙarfa-ƙarfa da ake yi wajen ganin cewa an ƙwace zaɓen Abba Kabir tamkar wani abu ne mummuna da ke shirin faruwa a Najeriya, inda ya ƙara da cewa APC bai kamata ta ringa yin abin da take ba na haɗa kai da masu shari'a da kuma jami'an tsaro wajen ganin cewa an ringa cutar da duk wani ɗan jam'iyya da ba cikin fati yake ba. Ya haka ya yi kira da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin ya sa ido ya ga abin, ya sa ido ganin cewa wannan abin zai ƙara taɓarɓarar da demokuraɗiyya a Najeriya. Nyesom Wike ya samu shawara kyauta kan rikicinsa da gwamna Fubara, inda aka fasto ya bayi shawara ya buƙaci ministan da ya ƙyale gwamna ɗin ya sarara, inda ya bayyana cewa a kwanakin baya dangantaka ta yi tsami tsakanin Wike ɗin da majalisar da kuma gwamna Fubara na jihar Rivers. Sai dai fasto ɗin ya ƙara da cewa Wike ya kamata ya janye idonsa da kan abin da ke faruwa a jihar Rivers, ya ci gaba da aikinsa da aka basa na minista. Gwamnatin tarayya ta sake fitar da sanarwar cewa za ta biya kuɗin 'yan fawa da ake bin ta bashi. Ministan jin kai da walwala Betta Edu ta ce nan da watan Janairun shekara ta 2024 za a biya basukan na 'yan fawa da ake bin gwamnatin tarayya, inda ta bayyana cewa ma'aikatan 'yan fawan ana sane da su, sannan kuma za a biya su basukan da suke bin gwamnatin tarayya. Farfesa Babagana Umara Zulum ya shawarci rundunar sojojin Najeriya da ministan tsaro kan matakin da ya kamata a ɗauka, inda ya ƙara da cewa a kwanakin baya dai an kai hari a manoma, sannan kuma an ƙara kai hari a masu ɗiban itace inda aka hallaka aƙalla mutum 10. Ya kamata jami'an tsaron Najeriya ya sa ido ganin yadda kullum abin ke ƙara ƙazanta a faɗin ƙasar. CBN ya aika da sabon umarni ga bankuna kan halaccin amfani da dukkan takardun naira. CBN ɗin ya ƙara da cewa babu ranar daina amfani da tsofaffin naira a faɗin Najeriya, inda kuma ya ƙara da cewa a yanzu za a iya ci gaba da tsofaffin naira, naira 200 da kuma naira 100 da 500 da 1000 har illa masha Allah, inda sanarwar ya fara aiki nan take.
Shirin ƙara kasafin kuɗin Najeriya ya kankama, inda Tinubu ya ƙara bayyana cewa kasafin kuɗin Najeriya da aka yi mafi yawansa zai tafi a biyan bashi ne da ake bin ƙasar.